Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 32 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif da ke karanto muku. Zaune yake a irin kujerar ne mai jujjuyawa, kansa sanye da cowboy. Sai bakin gilas da ya rufe kusan rabin fuskarsa. Jujjuyawa kai akai yana busa sigari, daga bayansa yara ne biyu majiya ƙarfi. Kawai nan suka kalla zaka tabbatar da zai iya aikata ko ma wani irin aiki ne. Nokin aka yi ya daga kansa yana duban su. Kafin ya gada kan nasa alamar i, wanda yake ta ɓangaren ƙofar ne ya je buɗe yana matsawa baya. Suka shigo su biyu, mace da namiji. Kujerun gabansa suka zauna, ya ci gaba da busa sigarinsa ba tare da ya musu magana ba. Sai da suka ɗau wasu 'yan daƙiƙu a wajen sannan ya jefar da sigarin ya saka kafa ya murje ta. Kun samu abin da ya kamata ku samo ɗin? Za a samo dai. Komai yana tafiya a tsare yanda aka tsara, gashi zai yi tafiya. Tafiya, ya ce yana kallon su. Ni zai yi tafiya ƙarshen satin nan. Wonderful. Ya yi kyau. Lalle lokaci ya yi da kowa zai samu abin da yake so. Menene abu na gaba? Tafiyarsa. A nan za mu samu abin da muke so. Me za ka yi? Matsala ta ce wannan, ba da matsala da cikin gidanku. Abu biyu ne suka haɗa mu zuwa uku. A wannan gaɓar kowa zai yi aiki a ɓangarensa. Shikenan. Zaro wata sigari ne ya kunna mata wuta, suka miƙe suka fita. Ya bi su da kallo kafin ya yi murmushi. Muhammad zai ji abin da ya ji a lokacin da ya raba shi da abin da ya fi so. Shi abu ɗaya ya raba shi da shi, amma shi zai raba shi da kusan abubuwa uku zuwa huɗu masu matuƙar muhimmanci a rayuwarsa. Ko zai mutu sai ya ɗauki fansa a kansa, sai ya ɗanɗana masa baƙin cikin da bai taɓa ɗanɗana irinsa ba. Miƙewa ya bayan ya gama zuƙar sigarin ya tura ƙofar wani ɗaki. Ya shiga bayan ya kunna flash ɗin wayarsa saboda tsananin duhun da ɗakin yake da shi. A gaban mutumin da yake kwance magashiyan ya durƙusa yana tallafo kansa, sannan ya haske shi da wayarsa da ta kusan kashe mishi ido. Ka kusa samun ‘yancinka bayan na tabbatar da na samu duk abin da nake so a wajen shi, wanda ya fi ma hatta iyayenka. Ka yi haƙuri, aiki ne ya biyo ta kanka. Kai kaɗai ne ka fi kowa kusanci da shi, na haka dole ne kai ma ya sha wahala. Gwara kai ta ajiye na a bakin ɗakin nan akan ka yi wani abu a kansa. Wallahi wallahi ka ji na rantse ma ko ƙuda idan ka bari ya taɓa wani abu na jikinsa sai ya ƙarar da duk danginku. Dariya ke ce da ita, mahaukaciyar dariya, ya saki kansa da ya tallafo ya bige da simintin wajen. Idan yana takama da mulki ne ko kuma kakin da yake jikinsa, to bari ka ji, babu abin da ya isa ya min. Dan na yi nisan da ba za ka taɓa tunani ba. Ƙasar nan ta yi lalacewa da su kansu masu tsaron lafiyar taku ba tsira suka yi a wajenmu ba. Shi ƙaramin ƙwaro ne. Soma takawa ya yi ya kai ƙofar sannan ya juyo ya ce, daga yau zuwa gobe amfaninka zai ƙare. Zaɓi na ne na barka ka tafi ko kuma na kashe ko kuma ka ƙare rayuwarka ga baki ɗaya. Musaddiq, ka ji dai abin da na faɗa maka ko? Da wurin Musaddiq ya iso gidan. Dan ba su samu haɗuwa ba tun ranar da suka yi waya, sai yau ɗin da zai tafi. Ya riga ya shirya, shi kaɗai yake jira. Yana zuwa ya ɗauko envelope ɗin ya danƙa masa a hannunsa. Ka kula sosai don Allah, idan har lokacin da ya kamata yi ban dawo ba, zan faɗa maka sai ka damƙa sa a hannun Aji. Dan Allah kar ka yi kuskure, ka kula sosai. Da kai kaɗai na yarda da wannan amanar. Insha Allah, ya ce yana riƙe envelope ɗin sosai. Ciki ya koma ya bar shi a wajen, ya tarar da ita ta gama haɗa masa jakarsa waje ɗaya. Tana gaban jakar ta zabga tagumi. Har ga Allah ba ta son tafiyar nan tasa, amma kuma dole za ta haƙura. Sauƙinta ɗaya fitar da za ta riƙa yi zuwa makaranta. Ga ma'aikata birjik an ƙaro wasu ma a gate ɗin ma wasu ma a gate aka ajiye su, wasu a ciki, jami'an tsaro ne ta ko'ina. Tashi ta yi ganin ya shigo, ya kalle ta ya kalli jakarsa, sai kawai ya jawo ta ya rungume ta. Zan yi missing ɗinki sosai, ki kula kin ji? Dan Allah idan kina buƙatar wani abu to ki yi magana, idan baki same ni ba Musaddiq yana nan. Na yi miki saving ɗin number shi, ke ma zan ba shi taki. Ai babu ma abin da zan nema, akwai komai. In case dai shikenan, to na gode. Yawan mu je ki raka ni. Ya riƙe hannunta suka fito har wajen mota.
Ta tsaya daga gefe bayan ya shiga ya zauna ya mata murmushi. Murmushin ƙarfafa gwiwa ita ma ta maida masa, zuciyarta na rauni. Ɗaga mata hannu ya suka fice da gidan gabaki ɗaya. Abin da ya faru lokacin da Bashir ya zo ɗaukan Zinat bayan tafiyar Iman, suna barin ƙofar gidan yana zuwa. A Daidaita Sahu ya zo don ya maida mashin ɗin ga me shi. Aikawa ya ka kira ta don babu waya a hannunta. Mama na jin saƙon kiran ta zurma ya bi ta je Zinat ɗin tana, ta ce Zinat ɗin tana zuwa. Ta je ta same shi tsaye yana jira. Ta fito suna magana da mai Napep ɗin. Bai yi mamakin ganin maman ba don dama ya san ba za a yi komai ta sauƙi ba. Gaishe ta yi ta ki amsawa, sai ma cewa da ta yi tana buɗe hannunta, ba ni takardar ‘yata. Ban gane ba mama. I, ina nufin ka sauwaƙe mata ƙaddararren aurenka don ba za ta koma ba, ku ƙarasa kashe ta kai da tsohuwar matarka. Amma mama, Zinat tana sona, ni ma ina son ta. Ki yi haƙuri dai ta fito mu tafi. Wani so bayan yaudarar da ka yi mana har kana tunanin tana son ka? To ni dai na san auren soyayya muka yi da ita. Ki yi haƙuri ki bi mu da addu'a kawai. Ba zan yi haƙurin ba malam, takardar ‘yata kawai nake so, ba dogon surutu ba. Ba zan iya sakinta ba gaskiya, ki yi haƙuri kawai. Ya juya ya haye Napep ɗin, da sauri ta bishi tana kiransa. Mai Napep ya ja suka bar ƙofar gida. Tana juyowa da nufin komawa sai ga Abba a tsaye a bayanta. Ya harɗe hannayensa yana kallon ta. Ransa a matuƙar ɓace. Ɓacin ran da bai taɓa yin irinsa ba tunda aka fara hayaniya auren Zinatin. Tsoro ne ya shige ta don yadda ta ga ɓacin rai a fuskarsa zai iya aikata komai. Dan girman Allah, ɗaga mata hannu ya, babu abin da zaki ce mun, bana son na ji komai. Jikinta ne ya hau rawa ya ciki ta bishi tana son yi mishi bayani. Bai tsaya jin komai ba, ba kuma zai ɗauki maganar da sauƙi ba wannan karan. Ta yi abin da ba zai mata uzuri fa. Zafafa ya shigo falon yana ƙwara kiran Zinatu. Tashi ta, jikinta na rawa tana yi da ɗan kwalin kanta da yake hannunta. Me kike yi yarin zuba ki tafi ba? An dama ƙarya kike yi munafuka. Minti 2 kacal na baki ki fice ki koma gidan mijinki, na faɗa miki. Bai jira sake jin ta bakinta ba, bai kuma saurari magiyar da mama take masa ba akan dalilin da ya saka ta yin abin da ta yi. Ya gaba kawai ya shige ɗakinsa ya rufo. Kuka Zinat ta fashe da shi, da gaske ba ta son komawa gidan Bashir. Ya za ta yi yanzu? Gashi ta ga wani irin fushi a fuska abban da bata taɓa gani ba. Dama mama so ta yi bayan ta kori Bashir ɗin, idan abban ya zo ta ce shi Bashir ɗin ne ya ce Zinat ɗin ta zauna a gida. Zai yi tafiya ya dawo. Daga nan sai su ta matsa masa har sai ya sake ta. Shikenan abban ba zai zargi komai ba. Amma sai gashi komai ya lalace tun ba a je ko ina ba. Kina da namba ɗin Bashir ɗin? Girgiza kai ta yi. Dan ubanki baki haddace nambarsa ba, yanzu ya kike so mu yi? Dole ya dawo ya ɗauke ku tafi kafin na san abin da zan yi a kai. Mama, ni ba zan koma ba. Ai kuwa sai kin koma. Baki ga fuska baban ku ba ne? So kike ce na tafi gida shikenan ki rasa wanda zai tsaya miki? Tashi maza ki kira Bashir ɗin. Ga waya ta can, ki ce ya dawo, idan ya so sai mu san abin da za mu yi. Kuka ta ci gaba da rera a hankali. Ta karɓi wayar ta saka namba ɗinsa ta kira. Ta ta ringing amma bai ɗaga ba, ta ci gaba da jera masa kira. Amma babu alamun zai ɗaga. Rasa yanda za su yi suka yi har 10 saura. Gashi bata san gidan ba, balle idan tafiya za ta yi da kanta ta gane. Suna nan a falo ya fito ya kalle sannan ya fice. Bai kula su ba. Bayan tafiyarsa sai ta ji gidan ya yi mata girma da faɗi. Ta kwanta a saman kujerar falon ta lamo tana jin cikinta na juya mata sama-sama. Bacci ne ya ɗauke ta a wajen, bata tashi farka ba sai da rana ta yi. Sallah ta fara yi, ta ci abinci, sannan ta zauna ta ɗauko littafinta na Islamiyya. Ta shiga duba su, tana muraja'an na baya. Tana so ta ci gaba da karatunta ko ita da kanta ne ta dinga ƙara a kanta. Za ta yi amfani da damar duk da sun koma boko, amma ba za ta ƙyale na Islamiyya ba. Akwai wasu littattafai da take son koya wanda dole sai ta dai samu manyan malamai sun koya mata, amma bata san yadda za ta yi ba. Tana nan zaune mata text message, ta yi mishi reply, sannan ta ci gaba da abin da take har zuwa la'asar. Gabaki ɗaya sai ta ji ta rasa me ma za ta yi. Sai kawai ta zagaya baya wajen ma'aikatan gidan ta same suna hira. Suka tashi da sauri suna tambayar ta abin da take so. Murmushi kawai ta cike da mamakin yadda suke girmama ta. A nan ta zauna a wata kujerar roba, ta ce zuwa ta ta zauna cikin su, zaman ne ya ishe ta.
Nan fa suka hawa murna suka ci gaba da hira tana sauraron su. Aƙalla sun ɗebe mata kewa don bata da ciki ba sai da aka yi kiran sallar magariba. Washe gari ta tashi da murna zuwa makaranta bayan tsawon lokacin da suka yi a gida. Jinta take tamkar sabuwar shiga don wasu abubuwan mata mance su. Ta san da yawa duk za su koma saboda kowa ya gaji da zaman gidan. A tsanake ta shirya tsaf sannan ta saka madaidaicin mayafi akan doguwar riga atamfar da ta saka brown. Ta ɗauki jaka da takalmi da suka shiga sosai. Ta shigar ta ta mutunci ta fito ta nufi kicin inda hanyar ne ake bi zuwa BQ. A kicin ta tarar da Ummimi tana karasa da breakfast ɗinta. Ta rusuna har ƙasa ta gaishe ta, ta amsa a sake. Tana dudduba aikin. Zan je school, ba jimawa zan yi ba, idan an gama komai sai a jera a dining. Zan yi baƙuwa an jima da rana. Allah ya da ke lafiya gimbiya, idan kina buƙatar abu ba sai kin zo ba. Kira kawai zaki yi, ranki ya daɗe. Babu komai, karki damu. A da lafiya, Allah ya ba da sa'a. Amin ta ce ta juya ta tafi ta samu direba ya gyara mota. Kawai ta faɗa a baya tana rayu. Tana tuna rayuwa yadda take a shekarun baya. Shekarun da ba za su gaza biyu ba. Tunda suka isa makaranta duk inda suka wuce sai an kalle su. A department ɗinsu kuwa kamar an ga nama ko wata sabuwar halitta, dama labari ya riga ya karaɗe ko ina. Amma dama an ce gani ya kori ji. Wasu takana suke zuwa su tabbatar da gaskiya abin da suka ji. Ta zuba ido ko za ta ga Zinat, amma ko mai kama da ita bata gani ba. Har suka gama abin da za su yi suka koma gida. Tun daga ranar kullum sai ta je school ɗin ta dawo, sai zaman gidan ya zama mata kaɗan. Duk dare kuma suke shafewa suna magana da shi a waya. Ba wani sosai take jin kaɗaici ba, sannan kuma duk sanda take free da rana ko ta da wuri tana zama ta koya wa masu aikin ta karatun Alkur'ani da ta lura kusan rabin su ba su iya ba. Kawai rayuwarsu ne sun taso akan hidimta a gidan sarauta. Tun iyaye da kakanni suke a haka har zuwa yanzu babu wani sauyi da ya samu rayuwarsu. Hakan ba ƙaramin daɗi yake mata ba, aƙalla ita ma za ta samu lada mai ɗimbin yawa.
Wasa-wasa sai gashi ya yi sati 3 cif da tafiya. Duk sanda ta tambaye shi yaushe zai dawo sai ya ce mata surprise zai mata kawai. Haka take hakura ta ƙyale shi, kullum cikin shiri take don ta san zai iya zuwa mata bakatatan. Wasu magunguna da mamma ta bata yawancinsu da yayin itatuwa da madara ake faman sha. Ta dage tana sha sosai. Takan yi mamakin kanta lokacin da mamma ta bata. Bata jin daɗin su, amma yanzu kuma tana jin daɗin su. Wata rana a cikin ranakun da take zuwa school ta kai yamma ta tashi ta jikinta babu daɗi. Ciwo take amma bata san takamaiman me yake mata ciwo ba. Kamar kar ta je school ɗin, amma sai ta daure dai. Ta shirya ta kira Ummimi ta raka ta, tunda dama sai da ya ce lalle ta dinga tafiya da masu raka ta, amma ta ƙi. Tare suka tafi yau hakan nan ta ji ba ta son tafiya ita kaɗai. Suka jira ta ta yi lakca ta fito wajen 5 na yamma. A gajiye likis gashi ko ruwa bata saka ma cikinta ba. Domin kuwa ta ƙi cin wani abun a makaranta, sai dai idan za ta daɗe irin haka ne take cin ɗan snacks. Shi ma ba koyaushe ba, don mafiya yawancin lokaci rage kuɗin da Abba yake bata mama take yi ta bata kaɗan, shi yasa ta koyi yadda za ta yi karatunta haka. Sai kawai ya zame mata jiki, ko yanzu da take da komai bata damu da cin wani abun ba. Da sauri Ummimi ta karɓi jakarta da kayan hannunta ta taya ta buɗe motar ta zauna, sannan ta zagaya ta shige ɓangarenta. Bata lura da su biyu ne a gaba ba har da wani sai da ya gaishe ta. Amarya barka da rana. Barka da ya ban ma lura ba, ina yini? Lafiya lau. Dama wannan gajiya da kuka kwaso, dama mun yi waya da shi ne ya ce na biyo ta makarantar taku. Sai mu wuce. Za su sauka da ƙarfe 6:30 sai mu ɗauko shi a airport, amma fa ya ce kar na faɗa miki don wai so yake miki surprise. Dariya ta saka, lalle ina tambayar sa yaushe zai dawo amma ya ki faɗa mun. Dama hakan ya ce so yake yi mini surprise. Ai irin wannan surprise ɗin na masoya ne. Dariya kawai ce bata kawo komai a ranta ba, ganin Musaddiq ne. Haka kuma sai ta ji wani yanayi na ɗaukin ganin mijinta wanda yau ya cika sati 3 da kwana 5 cif da tafiya. Hanyar airport ɗin suka ɗauka, ta kwantar da kanta a baya domin sara mata yake yi sosai.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.